Barista Aliya kashi na shida. Rubutawa Amina Umar Fara, wato Aufana, ni ko wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafin Barista Aliya kashi na biyar, gani cikin na shida. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba zan ce mu garzaya ciki domin jin yadda za ta kasance. Kun ga dai yanzu kam Aliya ta haɗu da bestinta, wahalanta ya zo ƙarshe za mu ce kenan ko? To mu je zuwa. A tare suka shigo gida, a falon Abba suka baze, bai ɓoye musu komai ba, ya sanar da su yadda suka yi da Pastor David. Abin da ya matuƙar ba wa su mami mamaki kenan. Godiya suka yi ga Allah da ya sa waɗannan kiristocin ba iyayen Aliya ba ne, haka ita ma ta faɗa. Farko kenan cikin kashi na shida, inda muka kwana a kashi na biyar ɗin kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labarin ɗin. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. A ɗaya ɓangare ɗin kuwa, Aryan abin duniya ya dame shi, duniya gabaki ɗaya zai yake ba ta masa daɗi. Ina zai sa kansa ya ji daɗi? San Ali yana nema ya haukata shi, babu wani abin da zai ya ji daɗi idan ba tunaninta ba ko kallon hotunanta. Allah sarki. Abin da ya damu ummansa kenan, babu matakin da bata ɗauka ba amma a banza akan wannan banziyar yarinya. Ɗanta na nema ya susuce, komai nasa ya canza, walwalarsa da komai nasa babu. Idan ta masa magana zancensa ɗaya ne, ta nemo masa Aliya, ita ce kaɗai maganin damuwarsa. Zaune yake a falo shi kaɗai, TV a kunne yana aiki, hankalinsa baya kan TV ɗin, inda Umma ce ta shigo ta zauna kusa da shi, amma bai sani ba, sai da ta dafa shi haɗi da kiran sunansa ya ɗago dube ta ya juyo fuska. Haba Aryan, wannan wata irin rayuwa ce, ka bi ka takura kanka akan wata, ka dubi inda ka bi ka rame fa. Haba Aryan, ka cire wannan damuwar, ba na so. Ya kamata fa ka dinga ɗaukan magana ta da muhimmanci, matsayina na mahaifiyarka. Umma kenan. Ya nisa tare da cewar ke mahaifiya ce, mahaifiyata ce, kuma na tabbata duk uwa tana son farin cikin ɗanta, me yasa ke ba za ki so nawa farin cikin ba? Aliya ita ce farin ciki na, ke ma kuma kin san da haka. Ki so da haka, kuma kuka yi mata abin da ya kamata. Ki taya ni da addu'a Allah ya haɗa ni da ita, ya sa ita ce uwar ‘ya'yana. Umma, ban taɓa son wata ‘ya mace ba a rayuwa kamar Aliya. Ina son ta fiye da tunanin mai tunani. Ke ma ki so ta dan Allah umma na. Jin kalaman Aryan ne yasa jikinta ya matuƙar sanyi. Kan ɗan nata ta shafa, fuskanta kuwa ta kalle shi tare da cewar zan taya ka da addu'a insha Allah. Amma kai ma sai ka rage damuwa. Murmushi ya ce maganin damuwa ta umma guda ɗaya ce, Aliya ce. Bata sake ce mishi komai ba, ta tashi ta bashi wuri ta yi ɗakinta. Kwana 3 da zuwan su Abba gidansu Pastor, inda Anwar ya fara kiciniyar nema wasu Aliya admission, a cikin sa'a kuwa ya sama musu a Kebbi, Kebbi State. Ba ƙaramin jin daɗi ba kuwa suka yi, inda a nan aka fara shirye-shirye. Sati 2 da samun admission aka gama musu komai, a ƙanƙanin lokaci suka fara karatu, inda Aliya take karantar law yayin da Jawahir take karantar medicine. Masha Allah, Ubangiji ya ba da sa'a. To mu ma dai muna hanya. A ranar da za su wuce ne Aliya ta je gidan fasto, sun yi farin ciki sosai, suka nemi yafiyarta. A nan ta ce babu komai, ta yafe musu. A ranar dai a can ta wuni da ita da Jawahir, da maraice Ahmad ya ɗauko su. Kwana 4 da tafiyar su school kuwa Abba suka je ƙauyen Marke, inda mai gari ya sanar da su shekara ɗaya da ta wuce wata mata ta zo neman ‘yarta, kuma yanda suka yi bayani inda suka tsince ta, ita ma matan a nan ta ajiye ‘yarta. Rashin zuwan su fasto ne ya sa ta tafi, amma dai ta bar nambanta idan sun zo a kira ta. Anwar bai tsaya ba, ya karɓi namba ya kira ta. Suka yi magana, nan ta sa lokacin da za su haɗu, kasancewarta ba a Najeriya take ba, sai da ya cika mai gari da abin arziki Abba, nan kuwa ya ta godiya suka dawo gida. Karatu dai suke babu kama hannun yaro, saboda university ba university kaɗai suke ba, har ma da ƙari da ake musu, har an ma fara abubuwa da dama. Watanni 3 da fara zuwa makaranta, Hanifa ta zo Abuja. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba, inda ta yi ta rigima, har ma da direba sai da ya kai ta Kebbi gunsu. Ba kaɗan ba sun ji daɗin zuwanta. Gaskiya abin sai shiru.
Sun ji daɗin zuwanta matuƙa. Sai da ta yi musu kwana 2 sannan ta koma Abuja. Yau ne ranar da suka saka za su haɗu da iyayen Aliya na gaskiya, don haka da wuri suka shirya, inda suka shirya tsaf suka wuce ƙauyen Marke tare da Pastor David da matarsa. Misalin ƙarfe 12:30 suka zo. Bayan gaisuwa ne suka fara abin da ya kawo su. Pastor David ya fara magana. Ni ne dai wanda ya tsinci yarinya, ya ba su labarin komai. Suka gama komai ta fara tana zub da ƙwalla ta ce, ni ce na ajiye ta, kuma ‘'yata ce, ni na haife ta. A wannan ƙasan bishiya, a gindin bishiyar da na ajiye ta, a daren da na haife ta na ajiye ta a wannan wurin. Na ajiye ta a wannan wurin ne saboda wasu dalilai, ba wai don bana son ta ba. Cikin mamaki Abba ya ce, yanzu ke kuwa baiwar Allah, wani dalili zai sa ki yarda ‘'yarki da kika haifa da kanki, duk da tsananin ƙaunar da kike mata, duk da tsananin ƙaunar da ke tsakanin uwa da ‘'yarta? Baki yi tunanin halin da za ta shiga ba ne, wataƙila ma ta mutu saboda yunwa ko ƙishi? A hankali ta ɗago kanta ta kalli Abba sannan ta fara magana. Sunana Zulaihat Abba Adam. Cikakkiyar 'yar kasuwa ce ni, na yi karatu a ƙasar waje wato a Oxford University, a can na haɗu da masoyina Ibrahim Mubarak. Mun yi soyayya ba kaɗan ba har muka yanke shawaran yin aure. Ina tsoro mahaifina ya kasance mai zafin zuciya mai tsatsauran ra'ayi. Bafulatana ce ni, iyayena Fulani ne, hakan ya sa mahaifinmu baya aurar da mutane sai ga Fulani. Ni kuma ina son Ibrahim. Ina son Ibrahim matuƙa ba kaɗan kaɗan ba. Ganin mahaifina ba zai amince mu yi aure ba ne ya sa kawai na yanke shawaran mu yi aure a gare mu shine kaɗai mafita. Bayan mun yi aure da wata 3 ba mu samu ciki ba, hankalina ya tashi inda na faɗa wa Ibrahim cewa wayo Allah. Bayan mun yi aure da wata 3 na samu ciki. Hankalina ya tashi da na faɗa masa cewa na samu ciki, ya ce a zubar da cikin nan. Nan kuwa hakan bai yi ba, ya ce mini ba zai yiwu ba. Na nace akan a zubar da cikin nan, ya ce min sam ba zai yiwu ba, mu nemi wata mafita. A lokacin sai da cikina ya kai wata 6 muka kammala karatu. Bayan na dawo gida ban sanya aka yi ba iyayena suka san halin da nake ciki. A ranar na fuskanci mummunan ɓacin rai da masifa a gun mahaifana wanda ban taɓa gani ba. A ranar ne mahaifina ya kore ni daga gida cikin fushi da kuma ɓacin rai. Na yi kukan baƙin ciki da takaici tare da nadamar abin da na aikata. Kuɗin da na zo da su daga ƙasar waje, na je na yi canji, na zo wannan ƙauye na sayi gida, na gama komai, na ci gaba da rayuwata a nan har na reni cikin da ke jikina na haihu. A lokacin da na zo kuwa, na haihu da daddare bayan na haifi yarinyar ne, rashin sanin yadda zan yi da ita ne da kuma tunanin baƙin cikin da nake ciki da kuma abubuwan da ya faru da ni na ruɗin shaiɗan ya sa na yanke shawarar na yadda ita. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta yi shiru na wasu mintuna sannan ta ci gaba. Bayan na kai ta ƙasar wannan bishiya na ajiye ne, na koma Abuja na hau jirgi na tafi. A can gidan antina Sam ban yarda a gidan antina ban yarda kowa ya san abin da ya faru da ni ba. Nan na kira Ibrahim na ce sai ya sake ni saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Duk a dalilinsa auren da muka yi na shiga matsaloli da dama. Bayan faruwar hakan da shekara ɗaya kafin ya sake ni, sai da ta kai mu har da na je zan kai shi kotu, da ƙyar na samu ya sake ni. Na koma makaranta, Allah ya haɗa ni da Alhaji Mustapha muka yi aure. A halin yanzu ‘ya'yanmu huɗu da shi. Ya mallaka min dukiyan da ban san adadinta ba. Kasuwanci na na ci gaba da yi inda muna matuƙar ƙaunar junanmu tun da nake da shi. Na sake haihuwar ‘yata inda na dawo wannan wurin. Dawo wannan kuwa da zan yi. Abubuwa da dama da suka fara faruwa da ni ne suka fara damuna. Ya fara damun mijina, hakan ya sa na dawo wannan ƙauyen domin neman ‘yata. Cikin sa'a mai gari ya faɗa mini labarin ku, na yi farin ciki sosai. Abba ya nisa ce, tabbas wannan abin akwai al'ajabi. A halin yanzu dai ‘yarki dai ba za ki ganta ba saboda tana makaranta tare da ‘yata a Kebbi State. Ki yi haƙuri ki ba mu adireshin ki, idan suka dawo sai a kawo miki ‘yarki gida, ki kai ta gun mahaifinta.
Murmushi ta yi tare da goge ƙwallon da ya zubo mata cikin farin ciki ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi da kuka kula mini da ‘yata cikin aminci." Babu komai, Allah ya mai da su lafiya, ya ba su sa'ar karatu, ya maido mana da su lafiya. Suka amsa da amin. Sun jima a ƙauyen, daga bisani suka wuce tare da karɓan adireshin junansu. Bayan watanni 5 da faruwan komai da komai, yayin da na hango su Aliya an kammala exam na first semester su, sun dawo gida cike da ɗokin ganin ‘yan uwansu. Kwanaki 3 da dawowansu aka shirya wa Aliya zuwa gun mahaifiyarta, kasancewar ita ma tana ƙasan. Lallai kam za a yi ta. Ya haɗuwan zai kasance kenan tsakanin Aliya da mahaifiyarta? Sun shirya tsaf cikin shiga mai kyau, inda Jawahir ma da ita shigansu iri ɗaya ne. Haɗaɗɗiyar atamfa suka saka ce super wax light blue mai ratsin fari, haɗi da takalman su farare, mayafin su ma fari. Duk da ba wani makeup suka yi ba, amma sun yi kyau ba kaɗan ba. Anwar ne ya shirya shi ma tun da ya ji zancen tafiyar ya fara shiri. A cewarsa bai yadda fa Aliya ta tafi ba in dai ba tare da shi ba. A tare suka fito, sai uban kamshin da suke zubawa kamar waɗanda aka yi ɓarin turare a jikinsu. Sabuwar mota wadda Anwar ya siya suka shiga, ba tare da ɓata lokaci ba suka isa unguwar. Ba su sha wahala ba suka gane gidan. Gateman ya san da zuwansu, hakan ya sa bai tsaya musu tambayoyi ba, ya buɗe musu suka shige inda aka yi faka motoci. Anwar ya je ya faka, suka fito. A tare suke tafiya har zuwa hanyar da zai sada su da cikin gidan, inda suka wuce har wani falo. Kyawawan yara suka fara cin karo da su, su huɗu, mace ɗaya, maza uku. Wasa suke abin su, kasancewar su yau Asabar ne. Sallama suka yi, yaran nan suka dube su. Macen ta taso tana dariya ta ce musu, "Sannun ku da zuwa, ku zauna." Abin mamaki ne ba kaɗan ba da ya ba wa Anwar mamaki, ƙaramar yarinya da kyakkyawan tarbiyya haka. Zama suka yi, yarinyar ta fita cikin mintuna kaɗan ta dawo tare da wata kyakkyawar mata mai kama da Larabawa. Anwar yana ɗaga idanunsa ya kalle ta, ya kalli Aliya, a ransa ya ce, "Tabbas wannan mahaifiyar Firiti ce, tabbas kuwa. Nan kuwa ga kamanninsu ɗaya, za ma ka ce yaya da ƙanwa ne, ba ta yi tsufan da za a ce ita ta haifi Aliya ba." Ƙarisowa ta yi tare da zama, sannan ta yi musu sallama cikin sakin fuska. Jin sallamar da Aliya ta yi ne ya sa ta ɗago kanta. Kallon kallon suka yi wa junansu. Aliya ta fara magana, "Hajiya, dama ke ce mahaifiyata?" Ta nesa ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma ban san ke ɗin ‘yata ba ce sai a yanzu." Murmushi ta yi tare da zub da ƙwalla, sannan ta ce, "Wannan dalili yasa nake mafarkin ki ba kaɗan ba." Juyowa ta yi ta kalli Jawahir, "‘Yar uwata, wannan ita ce wadda nake mafarkinta kullum cikin baccina. Haba ummina, me yasa zaki yada ni a cikin da bai dace ba? Ko ba kya so na, yana da kyau ki san yadda zaki kai ni, ba wai inda abu zai cutar da ni ba. A lokacin da kika yadda ni, me yasa haka? Kowace uwa burinta ta haihu ta reni abin da ta haifa, ta bashi kulawa tare da tsintar soyayyar uwa, amma ke kuma naki burin sai ya sha bamban da na sauran iyaye. Me na miki a rayuwa?" Kuka ta fashe da shi, ita ɗin ma kuka take. Ta taso ta zo kusa da ita, inda ta kama hannunta ta haɗa da nata ta fara magana. "Don Allah ‘yata, ki yafe mini, ki gafarce ni, ina son ki fiye da komai nawa. A lokacin da na yada ke, gani nake hakan shine mafita a gare ni. Zuciyata ta rufe, na manta da ƙaunar uwa da ɗa. Sai bayan na aikata komai na yi da na sani. Ki yafe min don Allah." A hankali ta ɗago ta kalle ta cikin murmushi ta ce, "Shikenan, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Suka amsa da amin. Juyowa ta yi da fuskarta ta fara magana, "Hajiya Hafsat ta tafka babban kuskure wadda za ta jima ba ta yafe wa kanta ba. Aliya, Hajiya Hafsat mahaifiyarsu Aryan, ƙanwar mahaifinki ce. Central ƙanwar mahaifinki ce ita. Da ita da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita kaɗai ce mace a cikinsu, a familin, a danginsu, ko in ce a ɗakinsu. A hannunki, wayo Allah, a hannun mahaifinki ta girma, domin mahaifinki shi ya ɗauki nauyin karatunta tun daga firamare har ta yi secondary school, ya ƙara kai ta wurare da dama. Mahaifinki shi ya aurar da ita ga mahaifinsa Aryan, wadda ya kasance abokinsa.
Kasancewar auren zumunci aka yi da nata, ubansu ɗaya. Wasu mutane ne suna biye wa son zuciyarsu suke aikata abin da suka ga dama, sai daga baya kuma su dawo su yi da na sani. Kallon mamaki Aliya ta yi mata ta ce, "Momi, ki daina tuna min da rayuwata ta baya. A halin yanzu rayuwata mai daɗi nake yi, da wadda zan shiga nake tunani, ba wai wani irin yanayi zan zamo daban ba. Zan zamo ya ne kamar kowa, saɓanin da da nake a matsayin baiwa mara ‘yanci mai uwaye biyu da yayye uku haɗi da ƙanne masu kama da ni." Murmushi suka yi dukansu. Jawahir ce ta ce, "Kin manta uwaye uku gare ki, akwai mami da abba, akwai kuma momi da daɗi, sai kuma Pastor David da kuma Momi Grace." Dukansu dariya suka saka. Da ce, "Kin ga duka waɗannan iyayenki ne." A ranar da ya Anwar dole ya bar su suka kasance a wurin, ko kaɗan baya son ya yi nesa da ita, ko asibiti zai je time to time yana kira ya ji lafiyarta. Hakan yasa take ƙaunar shi da jin daɗi ba kaɗan ba. Sun jima a wannan gidan har sun fara sabawa da ƙannenta. Mahaifiyarta ji take da ita kamar ta maida ta ciki ta sake haifo ta saboda ƙaunar da take mata. Shi ma mijinta Dr. Mustapha ji yake kamar shi ne mahaifin Aliya, musamman yadda ya ga shakuwa ta shiga tsakaninta da ƙannenta. Maryam wacce suke kira da Ami, kasancewar sunan mahaifiyarsa ne, sai kuma tagwaye Amir da Ammar, sai kuma ƙaninsu Ansar. Kyawawan yara ne kamar Aliya, kamanninsu ɗaya, sai dai kusan bambancin kaɗan ne. Ƙarfe 5:15 na yammaci Anwar ya zo ya ɗauke su. Kayan kwalliya da mahaifiyarta ta haɗa musu haɗi da turaruka masu tsada, sannan suka yi musu rakiya har gun mota suka shiga suka wuce. Sati ɗaya da zuwansu wurin mahaifiyarta, ta shirya ta kai Aliya gidan mahaifinta. Mahaifinta wadda a halin yanzu babban soja ne wadda Najeriya tana ji da shi baki ɗaya. Gida ne na alfarma wanda ya karɓi sunansa gida. Sojoji ne suke tsaron gidan, don haka ana ganin su aka hana su shiga. Sai da aka kira shi aka sanar da shi sannan ya ce a bar su su shigo, na san da su. Nan aka bar su suka shiga. Hajiya Zulaihat tana nan. Gidan ya matuƙar yin bashi mamaki. Ba da ɓata lokaci ba ta faɗa masa komai, sannan ta nuna masa Aliya ta ce, "Wannan ita ce ‘yarka." Ba ƙaramin farin ciki ya ba, har da ƙwalla sai da ya zubo masa. Matansa biyu, amma tun da ya aure su ko ɓari babu wadda ta taɓa yi daga cikinsu. Gashi yana da tarin dukiyar da bai san adadinta ba. Baƙin cikinsa shine rashin ɗa. Kwatsam yau sai gashi ya ga jininsa. Abin farin ciki ma shine wanda duk ya ga Aliya yana ganin sa ya san jininsa ce. Suna matuƙar kama, duk da ta fi kama da mahaifiyarta, amma hakan bai sa ta rasa kama da mahaifinta ba. Ai kuwa nan rikici ya tashi, ya ce ‘yarsa dole sai ta kwana 2 a wajensa. Ai kuwa hakan aka yi, kwana 3 ta yi. Su Jawahir ba su so haka ba, amma mahaifinta ne, ya za su yi? Dole ya sa suka haƙura suka ƙyale ta. Sai da suka kwana a gidansa kwanaki har 3 zuwa 4, sannan ya kai da kansa ya kai ta gidan iyayensa. Wurin nashi iyayen ya kai ta, ya gabatar musu da su, ya musu kyakkyawan bayanin da za su gamsu ba tare da sun zarge shi ba. Haka zalika sun yi farin ciki sosai domin sun jima suna addu'ar Allah ya nuna musu jinin ɗansu Ibrahim. Gashi kuwa ya karɓa addu'arsu. Nan suka wuni a wurin ɗin, inda Aliya ta sha gata ba kaɗan ba, ta tsinci tsantsar farin ciki, ta fahimci ƙaunar mahaifi da uwa da kuma ‘yan uwa wacce ta rasa a baya, har take jin kamar kar su rabu. Haka su ɗin ma matan dadinta sun nuna mata so wadda da za ta wuce tarin arzikin da ya haɗa ta da shi kuwa, da kuɗi mai uban yawa da ya saka mata ya bata, sannan ya sa sojoji za su riƙa gadinta tare da alkawarin zai zo da kanshi ya ga inda take, ya kuma yi musu godiya na kula da yarinyar shi da suka yi, na so da ƙauna da suka nuna mata, dole zai gansu. Kwana 5 ta yi inda suka dawo domin komawa school. Allah sarki, rayuwa mai sauyi, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Aka ce bayan wuya sai daɗi. Allah ya sada mu da daɗin gobe kiyama. Amin summa amin. Littafin Barista Aliya kenan. Kwanan su 5 da dawowa suka koma school. A halin yanzu zuciyar Aliya fes, cike da farin ciki ta ko'ina.
Ita ɗin ‘yar gata ce. Time by time dadinta na zuwa ya kawo mata ziyara, mominta ma na zuwa, duk wanda ya je da provision mai tsoka yake zuwa. Yanzu kam alhamdulillah, rayuwa yana tafiya mata yadda take so. Karatu suka ci gaba da yi don ganin sun fito da result mai kyau. Allah sarki. A halin yanzu dai zuciyar Aliya kan fes da farin ciki ko ina, ita ɗin yar gata ce. Time by time dadinta na zuwa kai mata ziyara, mominta ma haka, duk wanda ya je daga cikinsu da provision mai tsoka yake zuwa. Yanzu alhamdulillah, rayuwarta na tafiya yadda take so. Karatu suke babu kama hannun yaro don ganin sun fito da result mai kyau. Bayan watanni 4 su Aliya sun dawo gida domin hutun second semester. Yanzu kam dai hadda kawai suke yi a gun mami, sai kuma karatun da suke yi, an manta da abin da za mu ce. Zaune take ita kaɗai a cikin lambu tana shan karatunta da take yi, da alamu ta ji daɗi. Sallama kawai ta ji da gefenta. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke sarauniyar kyawawa." Dagowa ta yi, sannan ta sakar masa ƙasaitaccen murmushi tare da cewa, "Tare da kai yayana, barka da zuwa." Zama ya fuskance ta cikin fara'a da sakin fuska. "Karatu ake ne, Pretty?" Eh, ta amsa da shi, ta amsa da cewar, "Eh, karatu ake." Allah sarki, rayuwa kenan. Shiru ya ɗan ratsa wajen nasu na wasu 'yan mintuna, sai kukan tsuntsayen da kake ji. Can ya gyaran murya ce, "Pretty, ki bani aron hankalinki a nan, please." Dagowa ta yi ta kalle shi. "Aliya, yau ina son sanar da ke saƙon da ke zuciyata. Ta daɗe ne tana aiko ni, amma bakina ya kasa furta miki. Ina son ki, ina ƙaunar ki, zuciyata da gangar jikina duka. Please Pretty, kar ki ce ba kya so na, dan Allah." Shiru ta, bata ce da shi komai ba. "Aliya," ya kira sunanta. Ɗagowar da za ta yi kawai ta gan shi a durƙushe a gabanta, ƙafarsa ɗaya a ƙasa, ɗaya kuma a durƙushe. Kallonta yake, hannunsa riƙe da wata koba, da alamu dai zobe ne a ciki, wadda ya sake ce mata, "Pretty, will you marry me?" Zira masa ido ta cikin tsananin mamaki ba kaɗan ba, da ƙyar ta ce masa, "Yes, I will marry you." Yalwataccen murmushi ya sakar mata, sannan ya jawo hannunta ya saka mata zoben nan, ita ma ta saka masa wani zobe. Wani irin kallo ya mata tare da kashe mata ido ɗaya. Kunya ne ya kama ta, ta rufe idonta da dukkan hannayenta biyu. Nan kuwa ta ji ya ƙara shiga, ziye ta ƙara shiga ransa kamar ya rungume ta, sai dai ba hali. Soyayya da shakuwa haɗi da ƙauna da jin daɗi ya fara gudana tsakanin Aliya da Anwar, sai da ta kai ga iyaye sun san da haka. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Take kuwa Anwar ya buƙaci a yi musu engagement. Ganin suna ƙaunar junansu ne yasa Abba bai damu ba, ya sanarwa daɗin Aliya. Dama duk wadda ake abubuwa da shi, wadda ke da haƙƙin ya sani, Abba ya sanar da su ranar da za a yi engagement. Ranar kuwa ta kasance ranar Asabar ne, saboda so yake kowa ya halarci engagement ɗin. Ku zo ku ga ikon Allah, taron engagement kamar na ɗaurin aure. Ko ina sai sojoji ne aka zuba suka zagaye wurin da za a yi taro domin ba da tsaro da kuma kula ga lafiyar ‘yarsa. A babban falon Abba aka gudanar da komai cikin jin daɗi, daga bisani kowa ya watse. Ranar kuwa Anwar kwana ya yi cikin farin ciki, haka Aliya, duk da dai tana da kunya sosai, amma hakan bai hana ta bayyanar da jin daɗi da farin cikin ta ba. Jawahir da Hanifa sai tsokananta suke, kasancewar Hanifa ta zo tare da abbanta, nan suka haɗe suke farin ciki. An gama hidimar biki, kowa ya watse, Hanifa sun koma su ma, yayin da Aliya kuwa hutunsu ya ƙare, suna shirin komawa school. Rayuwa mai sauyi. A halin yanzu rayuwar Aliya cike da farin ciki, babu abin da ke damunta, karatu kawai suka sa a gaba. Soyayya kuwa tsakaninta da Anwar sai abin da ya daɗa bunƙasa, suna matuƙar ƙaunar junansu. Ita dai Jawahir ta zama 'yar kallo a tsakani. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin namu mai taken Barista Aliya, kashi na shida, wanda a halin yanzu na zo matakin da zan huta cikin kashi na shidan, amma dai a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan shekara 7, a cikin shekaru 7 ɗin nan abubuwa da dama sun faru, inda a labarin namu zaune na hango ta a katafaren gidanta wanda mahaifinta ya gina mata, ya mallaka mata kyauta, wadda tana da wata komai da komai na jin daɗin rayuwa. Dan ƙarerriyar mota ne na hango ta da shi, Rigar jikinta material ne red color, glass ne da yake idanunta a manne, tana danne-danne a laptop. Sallama aka yi aka shigo da girmamawa da kuma tsantsar ladabi ya ce, "Hajiya, barka da hutawa. Wata mata ce ta zo take son ganin ki." Dagowa ta yi ta kalle shi, sannan ta ce, "Malam Mani, me kake faɗa ne haka? Ba na ce maka a wannan lokaci duk wanda ya zo ku ce masa bana nan ba? Saboda hutu nake buƙata, saboda in zo in huta ne na zo wannan gidan. Ku bar ni in huta mana. Wai da me kuke so in ji? Da tarin ayyukan da suke gabana, ko kuma da menene, ko kuma da koki-kokin mutane, ko kuma da matsalolin kotu?" Allah ya huci zuciyar Hajiya. Allah ya huci zuciyar Hajiya. Wannan matan ba yau ba, ba jiya ba, ta jima, ta kai kwanaki nawa tana zuwa tana neman ki. Ta dame mu da magiya, Allah annabi, shi yasa na ce to bara dai in sanar da ke. To shikenan, na ji, gani nan zuwa. Sai da tafi minti 30 ta kusa 40 kafin ta tashi ta fito. Tafiya take irin na hamshakan mata da suke ji da kyau da kuɗi da gayu, tamkar mai tausayin ƙasa. Tunda ta fito masu aiki suke gaida ta, sai da ta iso bakin gate, da sauri gate man ya buɗe mata ƙofa ta fita. Wani irin dum dum gabanta ya bayar ya faɗi. A ranta ta ce, "Wa zan gani haka? Tabbas akwai cakwakiya." To ni dai ban san wa ta gani ba. Ko ma dai menene? Ɗan Hamza ke cewa ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A madadin Amina Umar Fara Aufana, ni kuwa Ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Tare suke, wato kashi na 7. To abin tambayar a nan, wace ce ta zo wurinta? Ni ma dai ba zan iya ba da wannan amsar ba, amma dai koma wace ce? Mu haɗu a littafi na 7 don jin wace ce ɗin ta zo. To ina labarin Aryan ne kam, wadda yake fama da soyayyarta a halin yanzu gashi ta zama watan wani abu. To idan har ma ya dawo, shi Anwar zai iya bar ma Aryan yarinyar ne? Oho dai, mu je zuwa kawai.